Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. ‘Yan uwa masu girma, shugaban wannan taro mai albarka, shi wadda zai gabatar da ta'aliki a bayana, wadda sanannen ɗan uwa ne gare ni shekaru aruru da yawa, Injiniya Bashir Adam Aliyu daga birnin Kano. Iyayena waɗanda suke zaune a gaba da kuma waɗanda suke zaune a nan da kuma 'yan uwana ɗalibai da 'yan jarida da masu ɗauka da masu tsaro a can waje, duk ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ina yi wa waɗanda suka shirya wannan taro godiya na musamman da ganin zaɓe ni cikin dubbai wadda suka fi ni cancanta don in gabatar da wannan kasida na zakka, wato ainihin da waƙafi, wadda abin da ake so a samu a wannan zama shine tasirin zakkan da kuma tasirin waƙafi wajen inganta tattalin arziki na al'umma, wadda babu shakka wannan maudu'i an yi wato tunani mai yawa, musamman a wannan lokaci da muke ciki da talauci yayi yawa a wannan ƙasa, da buƙatun mutane suka yi yawa ƙwarai-ƙwarai, kuma ba wai rashin tattalin arzikin ba ne. Allah ta'ala ya wadata wannan ƙasa da abin da ya ishe ta har da ƙari, amma saboda yanayi da ake ciki, wadda ba dole ba ne irin wannan zama ya yi bayani a kansa da yawa, yasa ake cikin wato ainihin, wato zan ce bala'i na rashi, wadda muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi ga baki ɗaya. Sa'an nan ina godiya ga wadda suka ansa wannan kira duk da yanayin Abuja da take ciki a yanzu na ruwa. To zan ɗauki bayanan ya zanto daki-daki. A matsayina na almajiri, ba zan zurfafa ba, daki-daki na bayanan. Bayani na farko zai kasance akan wato zakka, amma a gurguje, sa'an nan kuma akan waƙafi, shi ma a gurguje da ɗan ƙari kaɗan, saboda shi galibi wato ba a yawan bayani akan waƙafi. Sai kuma irin tasirin da suke yi idan an kamanta cikin al'umma, sai kuma in ba da 'yan shawarwari da kuma roƙo. Na rubuta takardar ne da harshen mulkin mallaka, ba don komai ba sai don irin yadda yanayi yake yanzu a ƙasanmu, ko ta yiwu a yi amfani da shi bayan an ƙare, da masu harshen Hausa da masu harshen Boko. Farko zakka wato kalma ce ta Larabci wadda take nufin tazkiya wan numu, wato tsarkakewa da kuma ƙaruwa da ruɓanya da girma. Shi yasa waɗanda Allah ta'ala ya wa gatan tara dukiya har su yi zakka suna da wani matsayi babba, wadda wannan matsayin idan mutum bai tara ya bayar ba, ba zai samu ba. Kuma shi ke nuna zakka wato tana ɗaya daga cikin abin da Allah ta'ala ya sanya ya zanto rukunin addini domin jama'a su mora. Bai da alaƙa da sallah ko azumi, dukiya ne ake so ka zuba a ƙasa waɗansu su mora bayan kai ka tara kayanka. Babu addini da ke da irin wannan tsari na a ce kai kayanka ne amma dolen ka fidda wani juzu'i na ciki, ba ko ba ka so, ko da ƙarfi za a fitar idan akwai hukuma, ba irin ta Najeriya ba. Shi kuma ke jawo zaman lafiya a ƙasa, saboda dole za a samu waɗanda ba su da shi Dole za a samu waɗanda suke da shi har ma ya masu yawa. To sai musulunci ya ce a karɓo ala tilas, a ba mu wa'yancan wadda ba su da shi domin a samu zaman lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci zakka da yawa a cikin Alkur'ani mai girma, kuma sai ka samu an gwama su da sallah saboda girman zakka. Zakka na 'yan adam ne, su za a raba ma. Sallah na Allah ne kai tsaye, babu komai na ɗan adam a cikinsa. Allah ta'ala ce wa aqimus sala wa atu zakka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir. Allah ta'ala ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, duk abin da ku gabatar kuna gabatarwa ne domin kawunanku, kuma za ku same shi a aje a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yana jiran ku. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala wato yana sane kuma yana gani. A gurguje sai Allah ta'ala ya ambaci wa'ida za a ba wa zakkan nan bayan an tara, domin zakka ana fidda shi ne daga dukiya, zinari da azurfa, kayan gona da dabbobi, wadda tafsilinsa yana nan a cikin littattafai na malamai. Amma wadda ya fi shahara shine na kuɗi, wadda babu gardama mai yawa cewa duk ƙasashen da muke da su a yau, ko ma menene sunan kuɗin da suke amfani da shi, akwai zakka a kai. Ƙarancin tunani ne ƙwarai mutum ya soma cewa babu zakka a naira, ko babu a riyal, ko babu a dala, ko babu a sterling pounds. Wato ƙarancin fahimta ne wadda rusa rukuni ne cikin rukunonin addinin musulunci da gangan. To wannan dukiya idan an karɓo shi, ko da dabbobi ko na wato ainihin dukiya kamar naira misali, ko na kayan gona, to ana bawa ne wa'yanda suke da buƙata. Allah ta'ala da kansa ya bayanin wa'yanda za a bawa domin a samu sauƙi. Kuma idan ka dube su, su ne kaɗai mabukata, ba za ka samu wasunsu ba. Allah ta'ala ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubihim wa fir riqab wal ghamirin wa fi sabilillah wa binis sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zakka ana bawa wato ainihin fakirai ne, wato talaka futuk shine fakir, da kuma miskinai wadda za ka samu saboda wato ainihin san musuluncin ƙabilar Hausa ta ari kalmomi da yawa a larabci wadda ma an manta larabci ne, sai ka zaci Hausa ne, ba Hausa ba ne. An ma manta Hausanta in akwai ta, wata ma daman a Hausa ba ta. Sai ka ji an ce miskini ko ma fakiri, kaga duk larabci ne aslan. Illa a shari'a akwai bambanci tsakanin miskini da fakiri. Shi fakiri shi ne wadda baya da komai. Yanzu muna da su da yawa a Najeriya wadda babu dalilin a same su, babu dalili. Rubda ciki da handama da babakere da rashin tausayi shi ya jawo aka samu fakirai da yawa, kuma ya haddasa matsaloli masu yawa wadda ba za a iya maganin waɗannan matsalolin ba idan ba an yi maganin wato ainihin talauci ba. Domin duk lokacin da ka samu mutane jahilai ba su da wato ainihin cikakken imani, kuma suna cikin buƙata na duniya, to ɓarnan da za su yi sai ya ɓarnan wato dabbobi a daji, saboda su kamar dabbobin suke, bal sun fi dabbobi. Saboda mai dabba ba yi da hankalin da zai tsara wani barna, amma shi akwai hankalin daman, illa kawai ba zai wato ainihin ba zai karkatar da wannan hankalin zuwa alheri ba, sai zuwa sharri. To Allah ta'ala ce a ba mu fakirai wanda ba su da shi, a ba miskinai. Su miskinai, wasu malamai suka ce mutumin da yake da abin da zai ci koda na shekara ne miskini ne. Kaga a Najeriya kenan kusan 70% duk miskinai ne. Duk wani wanda yake dan boko mai level O1 zuwa O a yanzu dai a Najeriya zuwa O15 duk miskini ne. Musamman da aka addaba mu kuma da wannan tsadan mai, sai ga mutum yana assistant director amma yana tunanin ko ya je da mota ko ya je da fasinja.
Saboda kuɗin mai. Kaga shi ma miskini ne. Allah ya sauwaƙe. Wani yake ce min ai ko da ke Malam Bashir ya fi zama da su a farafisa, ya ce albashinsu baya fin 500,000, wadda kansa ya fari fat saboda boko. Ya yi shekara 35 yana boko, albashinsa 500,000. Ta yaya za ka irin wannan a ƙasa irin wannan ba za a samu matsala ba? Lokacin ya manyanta, yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da 'yan uwa, yana da mabukata, yana da masu tasowa, yana da wanda suke kallon shi ya taimake su. Ta yaya zai irin wannan rayuwa ya rayu? To kaga abin da yasa ya zanto yawanci ma'aikatan gwamnati miskinai ne, kuma shi yasa dole ka samu beraye a cikinsu, domin matuƙar mutum bai samu abin da zai ci ba, kuma ga amana an danka mashi na biliyoyin jama'a, dole zai wani abu, dole zai wani abu. To shi sa musulunci tuni ya kawo maganin wannan, ya ce to ku ba mu fakirai, ku ba mu miskinai. Wa amma safinatu fa kana limasakin ya'maluna fil bahri. Malamai suka ce maskinai ne amma suna da jirgin ruwa wanda yake aiki akan ruwa. Kaga duk da haka aka ce musu mene? Miskinai. Ashe dan kana dan guraguran motanka wadda take kai ka office da dan ƙanƙanin gidanka two bedroom, kai ma miskini ne. Tunda bai jirgin ruwa ma, suna ma kasuwanci da jirgin, shi ma miskini ne. Sa'an nan a bama wa'anda suke aiki, wal amilina alaiha, wa'anda suke tara zakkan da rabawa don suna ganin dukiya, ko da mawadata ne a ba su domin kasi ha'inci. Wannan shi ke tabbatar da musulmi in ya ba mu aiki wa mutum wadda yake na amana na dukiya, to ka wadata shi. Domin idan baka wadata shi ba, ka fitine shi. Yana da mata ɗaya da 'ya'ya biyar, yaran nan suna zuwa makaranta, suna rashin lafiya, suna hawan mota, suna dawowa, kai ma kana hawa, kuma ka ce albashinsa 150,000, kuma ga abubuwa suna gilma a gabansa. Dole a ƙara zero zero, sai dai a istighfari, ba yadda za ka yi, don zai ci abinci a gidansa ko ba da wani aiki sai wannan. To shi sa matsalolinmu suna da yawa a ƙasar nan, amma da zakka da waƙafi suna iya rage su da yawa, don Allah ta'ala ya wadata musulmai da yawa. Muna da masu kuɗi wadda za ka samu hankalinsu bai kawo a ba da wannan dukiyan mai tsokansa ga tsari mai kyau na talakawa ba. Wayanda suke aiki saboda yana girmawa gabansu, su ma ko suna da dukiya a ba su. Alabaci idan an ba su, su kuma sai su ba mu wadda baya da shi. Ba dole ba ne dan an baka cikin zakka kana da kuɗi sai ka riƙe, a sai ka ba mu wa'anda suka cancanta. Sa'an nan wa'anda ake rarrashin su, wadda ake lalaman su cikin kafirai, su ma ana ba su zakka, kuma muna da su a Najeriya da yawa. Za ka samu an je da'awa da ake fita, ka samu mutane suna son addinin musulunci a cikin arewacin ƙasar nan ma, ba kudu ba. Ka samu ana musulunta. Yanzu MPD in ta fita, Muslim Profession in Da'awa in ta fita, sai ka samu mutum 1000 sun musulunta. Ni na shaida ɗaya na ƙarshe da aka yi a April ɗin wannan shekara a ƙasan Bauchi, a Miya, mutum sama da 1000 suka musulunta. Idan wa'ancan abokananmu suka je masu cewa su bi wancan addini, ya ce a mu da ku duk arna ne. Sai su ce a kaza kaza, sai su ce a kuna sallah? Su ce ba sa sallah. Sai ce mu ba mu sallah, ba ku sallah, duk mu ne arnan. Saka musulunci suke jira, ba su da wani wahalan musulunta ko ɗaya. Haka nan in ka je nan Niger, su ma za ka samu suna son musulunci. Na halarci shekaran da ta wuce, mutum sama da 1000 sun musulunta su ma a birnin Amina, ƙauyukansu. Wa'annan kaɗan ba su ɗan wani abu kaɗan sai su yi ta murna. Ni na ga wa'anda saboda hijabi, hijabi kawai suka fashe da kuka, dan ba su hijabin da aka zo da shi ya ƙare. Hijabi, ko ka ba su jallabiya na mata ba hijabi ba, ba sa su, hijabi suke so. Amma sai ka samu masu kuɗinmu da malamanmu da masu ji a faɗi ba su kula da wannan, wanda zakka ya kawo abin da za a yi a samu sauƙi. Su ne mu'allafati qulubihim, wa'anda ake rarrashin su, suna son addini amma ba su fahimce shi ba, sai a fahimtar da su da ba su. Wa fir riqabi, da wa'anda suke bayi a yanta su, wal ghamirin, da wa'anda bashi ta masu wato ainihin katutu, wa fi sabilillahi, da kuma wato ainihin matafiya, wa fi sabilillahi, da kuma wato ainihin saboda Allah. Duk abin da ake na saboda Allah shi ma magana ne mai yawa tsakanin malamai. Wasu suna cewa makamai na shiri na kariyan kai, wasu suna faɗaɗawa Zuwa islamiyya da masallatayya da wasu bukatu na addini. Wa binis sabili, da kuma matafiyi, faridatan, Allah ta'ala ce wannan dole ne, farilla ne, min Allah, daga Allah, wallahu alimun hakim. Allah wato ainihin masani ne, mai hikima ne. Kaga wa'annan da Allah ya ambata a ba su, inda a cewa ana bayarwa, to za a samu sauƙi, musamman mu yanzu arewa da ake da bandit, ake da waye, ake da waye. Cikin matsalolin da ake da shi a wajen akwai talauci da jahilci. Sai a ce an kashe kuɗi a makamai kaza, an kashe kaza. Da wa'annan kuɗin aka tsaya aka tsara ilmantarwa, aka tsara wato ainihin taimakawa, aka yi gonakai, aka ba da abinci wa mutane, rabin wannan kuɗin zai yi maganin fiye da rabin matsalolin da muke ciki a yau. Amma da yake shi makaman idan an bayar, wasu suna fada inda ba a sa su ba dukiyan. Karka ji wani shakka, haka yake a ƙasanmu. In ka bajin shakka kawai, kana shakka ne kawai na son zuciyanka. Rabin kuɗin sai a waske su, sai ya zamanto abin da ake bukatan bai samu ba, abin ya ƙi ƙarewa. Amma idan aka fuskanci gadan-gadan maganin talauci da maganin wato ainihin jahilci, abin nan gabaki ɗaya za a neme shi a rasa shi. Kuma sai an yi da gaske, gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba, sai an samu jarumai sun tsayu, an tsaya cewa ba za a yadda ba sai an gyara ta. Kuma abin da zai soma gyara ta wannan kyautatawan, ba maganar sulhu ba, maganar sulhu daban ne, maganar kyautatawa. Duk wanda ake kyautatawa, ko dabba ne, wallahi yana gane mai kyautata mashi, ko dabba ne. Shi sa ai zaki duk bala'insa, wanda yake bashi abinci baya taɓa shi, ya kuma san shi. Kai idan kai gadara sai ya yi maganinka, amma wancan har wasa za su yi, saboda mai kyautata mashi. Shi sa musulunci ya buɗe ƙofar kyautatawa babu iyaka. Banda zakka, sai Allah ya kawo hanyoyi da yawa na kyautata wanda waɗansu ma ba a san su ba. Daga cikin kyautar nan da kake renawa, wallahi duk girman mai kuɗi idan ka bashi kyauta, har ka samu ka kai mashi ka bashi, ka ce gashi na baka, sai ya ji wani irin daɗi a ransa, wanda baya da buƙatan ka da abin da ka bashi duka baya buƙata. Wata rana wani ladan a Bauchi, na je sai da gan shi a mota. Na ce, "Ladan, ya aka yi?" Ya ce, "Zan baka labari, shiga dai mota tukun." Na shiga mota. Ya ce, "Kaga motar nan, an yi karantarwa ne a gidan gwamnati na cewa hiba, kyauta, na ƙasa na bawa na sama." Wannan ba tarihin tatsuniya ba ne. Na ƙasa, wato mai gadin ka yana iya ma kyauta a gidanka, ka zo wucewa ya ce, "Ranka ne, ga wannan abin nan, abin a kai wa yara." Kaga abin mamaki ne mu a wajenmu, amma shari'a ta yadda, saboda yana jawo ulfa, yana rage ƙiyayya da ƙyama, kuma yana nuna wato ainihin ƴan'uwantaka da girmamawa da soyayya da ƙauna. Da aka yi karatun kyauta, shi ladan ne na masallacin a gidan gwamnati, masallacin gwamnati, gwamna yana nan ranar. Sai ya miƙe tun ba ƙara karatun ba, ya ce, "Gwamna, ga mabuɗin babur ina na baka." A cikin jama'a aka fashe, wato mutane ana mamaki. Inda yana da dama ya je wajen gwamna, shine ladan. Ya je miƙa mabuɗi, sai karatu ta tsaya, aka yi takabbara, aka ce wannan ya kawo wani abu. Ya ce gashi yanzu aka yi karatun aka ce ƙarami ya ba babba. Ai gwamna bai bar wajen ba sanda ya ce a je a nemo fijo mai kyau. Ita na shiga fijo ɗin ne, aka ba shi fijo a take a wajen. Kaga kyauta ta haifar da kyauta mai kyau. Ya ce yan uba suka riƙe mashin ɗin nawa suka hana ni. Ya ce kai ta addu'a Allah ya sa su maida maka. Ala ayi halin, kaga kyauta shari'a ta buɗe ƙofar sa gaba ɗaya. Mace ta bawa mai gidanta, mai gidanta ya bata, ya bawa ƙannen yan uwansa, ya bawa sirkanansa, su ma su ba. Wa'annan abubuwan ƙanana da ake renawa yana jawo danƙon soyayya da zumunci. Ai abin da ya sa musulunci ya ƙarfi a Madina, ai wannan kyautayin da taimakekeniya ne. Lokacin ba wai sun yi kuɗi ba ne na yawa, a'a, akwai wannan taimakekeniyar da kyauta. Allah ta'ala ya yaba su, ya ce innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim wal ladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd wal ladhina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatin min shay'in hatta yuhajiru wa in istansarukum fid dini fa alaykum an-nasr illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq wallahu bima ta'maluna basir wal ladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah ta'ala ce mutanen farko 'yan Madina da 'yan Makka da suka yi hijira da imani da taimakekeniya da ajihunsu da zukatansu da jikinsu, wa'annan na Madina suka ɗebo duk abin da suka mallaka suka raba da su. Wa yusiruna ala anfusihim, suna babba su. Wannan shi jawo imani mai ƙarfi da jama'a masu tsayuwa sojojin addini. Wannan shi jawo inda ƙiyayya ne da faɗa ne irin yadda aka yi Makka, da musulunci ba zai ci gaba. Allah ya yabe su, ya tabbatar da imaninsu, ya ba su aljanna ba don sallah ba kaɗai. Wayannan ayoyi ma ba sallah suke bayani ba, taimakekeniya da danƙon zumunci da aka samu tsakanin shi Allah ta'ala ke bayani. Ya ce kuma sai kun yi haka, domin su kafirai suna jibantan junansu, suna taimaka ma junansu, suna wato ainihin ba wa junansu wato agaji. Amma yanzu a Najeriya abun kunya sai ga musulmi ya tsaya a coci ran Lahadi yana jiran a fito a bashi bara. Shi wannan ba abun kunya ba ne gare mu. Ba mu rasa ba, muna da adadi, muna da yawa, muna da 'yan siyasa, muna da masu kuɗi, muna da masu ƙwaƙwalwa. A kasa tsara yadda za a yi a taimaka ma waɗanda ba su da shi, kuma an san akwai wanda ba su da shi, ba ƙarya ba ne. Duk da musulunci baya ƙarfafa yin bara, ba bara a musulunci kamar sana'a, ka zo ka tsaya kullum, ka zo ka fito ka tsaya, babu shi. Amma sai a dinga zagin mu da shi. Yanzu ta kai gama ka samu musulmi wajen 30 20 a cocin Abuja ana jiran idan sun fito su ba masu bara. To zakka da sauran wato ainihin abin da yake na kyautayi a musulunci yana magani, yana tasiri, ya yi tasiri a da, kuma yanzu ma yana yin tasiri. Waɗanda ba su ba da zakka to sani akwai azaba mai raɗaɗi yana jiransu. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu inna kathiran min al-ahbari war rubani la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah wal ladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'azabin alim. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Wayannan ayoyi suna cikin suratul Tauba. Allah tabaraka wa ta'ala yayi bayanin wato azaba mai raɗaɗi da ke jiran waɗanda suke hana zakka. Kuma al'ada ce ta manya-manyan malaman Kiristoci da Yahudawa, suke tara dukiya ta hanya da ba daidai ba, sa'annan kuma su hana su riƙe dukiyan. Amma musulmai su aka sani da tara dukiya ta hanyar daidai, sa'annan garabawa ga waɗanda suke da bukata. Allah ta'ala ce bayan wannan suna kange tafarkin Allah, suna taske wato ainihin dukiyoyi, su tara shi, su taske shi a tare da su na daga wato azurfa da kuma zinari, ba sa bayarwa. Allah ta'ala ce kuma su bushara, azaba yana jiran su a ran da za a ƙona su da wannan wutan a cikin jahannama, za a masu lalas da wannan wutan a fuskokinsu, a sashinan jikin dukkanansu da bayansu. Za a ce ku ɗanɗani abin da kuka taske a duniya, kuka ɓoye shi, kuka aje shi. Saboda haka rashin fidda zakka yana ɗaya daga cikin manya-manyan kaba'irai, wadda ma wasu malamai suna ganin duk wanda ya hana zakkan nan ba ma sai an tambaye shi ba, yana tare da mushrikai ne, domin ya bambanta tsakanin sallah da zakka. Shi yasa sai na Abubakar radiyallahu anhu ne yaƙi wanda suka ce ba za su ba da zakka ba a zamanin sa. Duk al'umman da ba za ta fidda zakkanta ba, to za ta samu matsaloli wanda ba za ta iya maganin sa ba. Idan dai musulmai ne suka ce su ba za su ba da zakka ba, to za su samu matsaloli kamar yadda muke samu a yanzu. Domin idan kai imani, Allah ta'ala ya kawo wadata wa mutane duk inda suke. Duk inda suke za ka samu masu wadata, za ka samu wadda ba su da shi. Shi yasa wannan wato ainihin gidauniya ta Zubairiya abin ai koyi da ita ne, kamar yadda zan yi bayani a ƙarshen wato ainihin wannan kasida. Da kowace al'umma suna tara zurriyansu a haka, Kuma su lissafa matsalolin wannan zuriyar, kuma a dinga magance shi, to da ba samu matsala ba a ko'ina. Domin babu wanda ya fito da ya faɗo daga sama. Yana da uba, yana da uwa, yana da kaka, yana da ƴan uwa, yana da kaza, kamar yadda Zuberiya suke yi. To da kowanne za su taru su yi maganin matsalolinsu, to da ba za a samu matsala ba. ‘Yan uwa masu girma, zan faɗa ɓangaren waƙafi. Ya duk da shi masu shiri ba su ban, na dai ga lokacin da aka bani 45, ban sani ko an ƙara min ko an rage saboda farawa da ba a yi da wuri ba. A waƙafi shi ma ɗaya ne daga cikin hanyoyi na taimakekeniya a tsakanin al'umma, amma shi ba dole ba ne, ba farilla ba ne, ba farilla ba ne. Amma idan mutum ya ji irin abin da Allah ta'ala ke bayani akan bayarwa, to sai mutum ya zamanto bai ribanci abin da aka bashi ba idan bai waƙafi ba. Waƙafi kalma ce ta Larabci, waƙafa, tsayawa, ka tsaye da abu. Kana da irin wannan ginin, a ce kasuwa ne a Kantin Kwari ko wata babbar kasuwa a Wuse, irin wannan wajen naka ne, mai kama da wannan naka ne, sai ka ce kayi waƙafin wannan kantunan, duk abin da kantunan nan ke kawowa a dinga bawa a Zuberiya. Kuma idan an bata, waɗanda suke gudanar da wannan dukiyan su dinga bawa kaɗai a Zuberiya yaran da suka rasa iyayensu suna ƙanana. Wannan dukiyan su kacal kake so a bawa. Ka yi waƙafi cikakke, ka ba da dukiya halal, kuma ka tsai da dukiyan, amma ana moran abin da dukiyan ke haifarwa. Kuma ka faɗi waɗanda za a bawa. Ba dama a bama wani wanda ba a Zuberiya yake ba. Sa'an nan a Zuberiyan ba dama a bawa wanda ba maraya ne ba. Sun sa'an nan wanda ba maraya, wanda ma maraya ne ko ba za a bashi ba, sai dai a ɓangaren mene? Ɓangaren karatu. Ka faɗi abin da kake so a yi da shi. Za ka duk wani buƙata in ba wannan ba wanda ka shata, to ba za a bi shi ba. To shine kayi waƙafi. Za ka iya yi wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi wa gari, za ka yi wa 'yan uwa, za ka yi wa waɗansu mutane, komai ka tsara na yi wanda ke halal ne shi za a bi. Kamar yadda za mu zo mu ji yadda sahabbai suka kasance suna yin waƙafi. Mu a nan da yake karatun waƙafin ma ba a ma san shi ba. Sai kawai ka ji waƙafi, mutum ma bai san me ake nufi ba. Ai da masu dukiya sun san ma'anar waƙafi, to shi ya fi akan duk wani kyauta da za ka yi, shi ya fi akan duk wani sadaka da za ka yi. Domin in Allah ya sa mu abin albarka, sai shekara 1000 ana mora, shekara 1000. Kamar yadda waƙafin Usman bin Affan tun zamanin sahabbai har yanzu, a zan ɗan samu ɗan dama ɗan bayani a kansa, shine mafi daɗewan waƙafi a duniya. Har yanzu yana nan. Akwai gidaje yanzu a Madina, gidaje a Madina wanda da waƙafin Usman bin Affan na rijiya kaɗai ana ta juyawa, ana ta juyawa, har yanzu ana maganan biliyoyi ne, ba miliyan ba, biliyoyi ake magana. To kuma duk lokacin da aka mori wannan, ana ba Usman bin Affan radiyallahu anhu lada a cikin kabarinsa. Yanzu a ce tun shekara 1400 ana baka lada. Wani dan tasha ya zo yana zagin kawai kai sunansa dan Shi'a. Kaga rashin hankali ya taru. Mutumin da Allah ta'ala ya riga ya yarda da shi tun a duniya, an bai certificate na aljanna tun a duniya. Sa'annan kuma irin wannan aikin ana zuba mai lada, kai baka san da zaka faɗa, kai ba wanda ma ya san sunanka. Kuma kana gari irin ta Najeriya wanda in ba rahama Allah ba, ba mai tsira da yadda ake ciki a yanzu. Amma har ka buɗe baki ka ce za ka yi magana akan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su an karrara cewa duk mai halin su yayi waƙafi, duk mai halin sahabi yayi waƙafi. Wanda bai waƙafi ba a cikin su shine wanda bai da hali. To waƙafi shine ka tsaida wani abu na dukiya na halal, domin cikin sharuɗansa dole ya zamanto wannan dukiyar na halal, kuma dole ya zamanto wannan dukiyar sananne. Ba za ka ce a kai waƙafin abin nan, ka je farauta, ka yi waƙafin abin nan farautan da za ka kama tun ba kama ba, ko ka je su abin nan kifi, ka ce tun ba kama ba ka yi waƙafin abin da in ka kama in ka bayar za ka yi waƙafinsa. Ba a waƙafin abin da ba a sani, abin da aka sani naka ne Kuma na halal, to sai ka ba da wato ainihin abin da kake so a yi da shi tun kana raye idan ka ga dama. Za mu zo kan cewa to idan kana wato ainihin cikin yanayi na mutuwa, shin za ka yi waƙafi ko ba za ka yi ba? Duk shi ma shari'a ta yi bayani. ‘Yan uwa masu girma, duk ayoyin da suka yi bayani akan bayarwa dalili ne akan waƙafi. Domin ba za ka samu aya kai tsaye wadda ce ta ce ta ambaci waƙafi ba, a'a, amma duk ayan da ta yi magana akan ka bayar fi sabilillahi, to tana da alaƙa da mene? Da waƙafi. Masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Duk wannan za su yi bayani, suna bayani akan waƙafi. Wanda aka samu kai tsaye, Allah ta'ala da ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Wannan ayan da ta sauka, sahabin da ya ji wannan aya ya ɗauki wato ainihin gonarsa wadda take da 'ya'yan itatuwa, ya tambayi manzo sallallahu shawara. Manzo sallallahu ce da shi ya bayar ya zanto waƙafi tsoron abin da ke ciki, amma asalin gonan tana gare shi, wato ya yi waƙafi da ita. Waƙafin da aka so mu samu a musulunci shine waƙafin Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara mashi yadda. Da aka yi rabon wato ainihin ganima a Khaibar, ya samu fili mai tsada, kamar yanzu Abuja a ce fili a Maitama, Maitama na gaskiya ba Maitama 2 ba, dan yanzu akwai wata Maitama 2 tana yawo takardanta ba a soma komai akan ta ba. Ina jin yan property a Abuja, a Malam Bashir ba zai san wannan ba, amma yan property sun san Maitama 2, sun san Maitama original. To a ce kana da fili a Maitama ko a Sokoro, to ba ƙaramin kuɗi ba ne, sai ya gina ma gidaje a wasu jihohin. To saboda haka Khaibar a lokacin tana ci, domin ƙasanta ƙasa ne mai albarkan gona. To sai Umar ɗan Khattab ya zo ya samu manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce gani ina da wannan fili na Khaibar. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba shi shawaran cewa to ya riƙe asalin wato filin, abin da filin ke haifa ya dinga wato ainihin rabawa fi sabilillah. Wannan shine farkon wakafi a musulunci, kamar yadda hadisin dan Umar ya rawaito. To kamar yadda ambata can gaba a can baya cewa duk sahabbai masu hali sun yi wakafi. Sai shi mafi girman wakafi wadda na ambata ɗazu shine na Usman dan bin Affan, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, wadda a halin yanzu yana da abubuwa da yawa a Saudi Arabia wadda ga wakafinsa ne gwamnati tana juyawa, an samu wa'ida aka ɗora ma alhakin juyawa. Miliyoyin miliyoyin daloli ne a wannan wakafin nashi. Kuma har yanzu ana ba da wannan wakafin ga makaranti a cikin ƙasa da kuma wajen ƙasan, da kuma wato masallatayya a ƙasan da kuma wajen ƙasan, da kuma talakawa miskinai, ana ba su abinci, ana ba su abubuwa, hatta kiwon lafiya daga cikin abin da Usman dan Affan ya bari radiyallahu anhu. Domin shi wakafinsa abin da ya faru shine a Madina ana wahalar ruwa a lokacin. Wani Bayahude yana da rijiyar ruwa. To wannan rijiyar sai mai da ruwan mai tsada, ka san Yahudawa da suke. Sai manzo Allah sun ce waye zai sai wannan rijiya? Sai Usman dan Affan ya siya. Sai ya bar rijiyar fi sabilillahi da ƙasan da ke kewaye da rijiyar. To kamar yadda malamai suka nuna, wannan ƙasan daga baya an zo an sayi ƙasan, an sayar, an sayi kaza, an sayar, an sayi kaza, har aka zo aka yi gine-gine. Har ya zama to wa'annan gine-ginen da suke kewaye da harami yanzu akwai nashi a ciki. Kaga abin mamaki na cewa yayi abin saboda Allah, sai Allah ta'ala ya haɓaka abin. Yanzu za a tada Usman bin Affan radiyallahu anhu a ce wa'annan gidajen naka ne, sai ya ji mamaki. Amma albarkan mai albarkan wakafi ne. A cikin wakafi da ake da shi mai girma akwai Azhar Sharif, wannan jami'a ta Misra, babban wakafi ne wanda yanzu sun mallaki abin da ya fi dala biliyan 10. Dala ba biliyan 1 ba, ba naira ba, ba kuma a kudinsu ba, a dala ta Amerika. Azhar yanzu ta mallaki abin da ya fi dala dubu, dala abin nan biliyan 10, $10 billion.
Duk waɗanda ake ɗauka a ƙasashenmu a kai Misra su yi karatu tun shekaru aru a ƙarƙashin Azhar, duk wannan waƙafin Azhar ake mora. Da jami'anta, da asibitinta, da likitocinta, da wurare ginannu manya-manya na kuɗi, da gonakai, da shanu, da dabbobi, duk Misra tana, Azhar tana da wannan ƙarƙashin waƙafi ne. Bal dukiyanta yana iya ja da dukiyan ƙasan. Kuma an samu asalin a wannan waƙafi shi ma tun iyayenmu na farko, tun lokacin wato ainihin tabi'ai aka samu wato ainihin wannan waƙafi na Azhar Sharif. Yanzu idan mutum ya je ga irin mutanen da suka mutanen da suka ɗalibai da suka tara daga ƙasashen musulmai gabaki ɗaya, har yanzu babu a duniya inda ake tara ɗalibai na ko'ina kamar Azhar. Alhamdulillah, Jami'atul Islamiyya ta Madina tana ƙoƙari, amma ka ce kowa da kowa ka tara shi, kuma da tsawon lokacin tarawa da izuwa yanzu, babu kamar ta. Waƙafi ne. Ba wanda zai bugi irjin zai ce kuɗinsa ne. A an riga an baya tuntuni, yana haɓaka, yana girma, yana girma, har ya kawo inda ya kai yanzu. Yanzu mu 'yan Najeriya da muka mori wannan waƙafin, dubban mutane ne, ba ɗaruruwa, dubbai. Saboda tun ba yau ba take ɗaukan jama'a. Yanzu idan ka je ba za ka rasa 'yan Najeriya 500 wanda suke karatu a wajen ba, ba za ka rasa ba. Wannan suna fita, wannan suna dawo, wannan suna fita, wannan suna dawo. Kuma hidiman da ake masu, wasu jami'o'i mu ba sa wa 'yan Najeriya wannan hidimar. Na ya zan tsare lokaci insha Allah. 'Yan uwa masu girma, a bankin Rajihi, akwai bankin Rajihi a Saudi Arabia, waɗansu za su san wannan bankin. Mawakafi ne, shi ma dukiya ne mai ɗimbin yawa a wajen, wanda ake rabawa mutane mabukata a cikin ƙasan, a waje, a abin nan wakafi ne. To akwai wasu abubuwa wanda yake kamata za su amfane mu wajen wakafin nan. Shi wakafi, kamar yadda na ambata, dukiya halal kowane iri, ko gona, ko gini, ko kasuwa, ko mai wanda za ka ajiye shi ka ce ka bayar a yi kaza, a yi kaza tun kana raye, ko kuma gaban mutuwa ma kana iya yi. Amma dole ya zamanto na halal, ba a wakafi da abin da yake haramun. Ba za ka yi gidan giya ka ce to ga hotel nan na bayar wato wakafi ba. Abu na biyu, me yasa mutane ba sa sa dukiyansu a wakafi, musamman a Najeriya? Akwai ƙarancin wato bayani akan wakafi, yana da karanci ƙwarai da gaske, ba kamar yadda ake bayanin zakka ba da sauran wato ainihin bayarwa ba. Wakafi dama dama ma kwana-kwanan nan za ka samu waɗansu cibiyoyi suna ta lakcoci abin nan akan wakafi, amma sam asalan za ka ji kawai wakafi dai wakafi, da ka tambayi mutum zai ce wakafi, shi ma zai ce wakafi, domin shi ma da Hausan wakafi ne kawai, saboda haka ba canji, ba wani ma'ana. To ya zama dole akan al'umma ta tsayi wajen bayanin wakafi, don waɗanda suke da hannu da shuni su fahimci muhimmancin wannan wakafi, kuma su bayar da wannan, su yi wannan wakafi. Abu na uku, a wakafi ba a bayar da abin da ba a san shi ba, kamar yadda na yi bayani can baya. Abu na huɗu, wakafi mutum yana iya ba ma 'ya'yansa, ya ce na yi wakafi akan 'ya'yana, na ba su kamfani na siminti na waje kaza, nasu ne na ba su. To wannan wakafin 'ya'yan idan sun mora sun mutu, don ba za a sai da kamfanin ba, sai abin da ake samu a kamfanin za a dinga ba 'ya'yan. Idan sun mutu, 'ya'yan su ma za su ci gaba da gadan wannan wakafin, su ma ba za a raba ba. Kenan za a iya shekara 1000 idan kamfanin na nan, 'ya'yan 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 zuriyan mai wannan kamfanin za su dinga moran a wato dukiya ba tare da an saida shi ba. Sa'an nan 'yarsa mace kaza za ta yi aure a wani waje misali, idan ta haifi 'ya'ya, ita ma 'ya'yanta za su mori wannan wakafin, suna cikin 'ya'yansa, har a samu wato ainihin zuriya kan zuriya, har ma Allah ta'ala ya naɗe ƙasa da abin da ke ciki. Matuƙar wannan kamfanin yana nan, su zuriyan wannan mutumin za su dinga mora, shari'a ta yadda. Shin za a iya ba mu wanda ba musulmi ba wakafi? Za a iya bashi, za a iya bashi wakafi.
Za a yi ce waƙafi gashi nan an yi wa wato ainihin wa'annan su kaza da kaza a basu. Shi ma hanya ne na rage ƙiyayyansu, hanya ne kuma na jawo su addini, hanya ne kuma nuna musu abin da ba su taɓa gani ba. Kamar yadda na ambata, ba a waƙafi akan abin da ba a sani ba. Kamar ka ce wa'annan gidajen nawa gidaje 50 ne, sai ka ce na ba da kaza waƙafi a cikin gidaje na, ba adadi ba nau'iya, wannan ba bai yi ba. Sai ka zo ka ce flat 1 2 3 4 ko zuwa kaza su ne na bayar a waƙafi, to sai zamanto waƙafi, sai kuma ka faɗi abin da za a yi da shi. Shin mutum idan yana rashin lafiya zai iya waƙafi? Ana ganin to rai na hannun Allah, ji Bahaushe, daman ran ai hannun Allah yake, amma a lokacin kowa ya riga miƙa wuya cewa da wuya ma ya rayu. To a lokacin inda yana magana ko yana iya rubutu zai iya yin waƙafi. Matuƙar waƙafin a lokacin bai fi 1 bisa ukun dukiyarsa ba. Kamar wasiya, idan ya bada waƙafin da ya fi 1 bisa ukun dukiyarsa a lokacin, to ba za a yadda ba, sai dai idan magada sun yadda. Amma idan gabanin yana ji da ƙarfinsa ne ya yi waƙafin abin da ya fi 1 bisa ukun dukiyarsa, ba mai iya hana shi. Shin mutum yana iya waƙafi ga masu kuɗi? Allah taimaki architect. Ranka yi barka da shigowa. Ina maganar masu kuɗi kuma sai architect na ga ya zauna a gaba. Kasan waɗansu ba a gane masu kuɗi ne. To mai kuɗi, shin kana iya cewa ka yi waƙafi, ka ce yanzu ka yi waƙafi wa Dangote misali? Kana da ɗan gidajenka guda biyu, ɗaya kana ciki da iyalanka, ɗayan ka ce ka yi waƙafi wa Dangote. Malamai sun kai komo akan wannan. Na buga misali ne, misali ga masu kuɗi ga baki ɗayansu. Wasu suka ce ba za a yi waƙafi ga masu dukiya ba, domin ana so ne a samu tasirin dukiya akan wanda baya da shi. Shi wannan yana da shi. Bal ma suka ja ayoyi suka ce israfi ne wannan. Allah ta'ala ce wala tusrifu, kar ku yi israfi, barna ne suke gani. Wasu kuma suka ce a'a, tunda an yadda ka yi kyauta wa mai kuɗi don ka samu lada, to za ka yi waƙafi ka ce ko masu kuɗi ko waɗansu jerin masu kuɗi ka ce ka yi waƙafi saboda su. Daga cikin hikimar haka ta yiwu shi bai taɓa ma jin waƙafin ba, a lokacin ya ji kuma aka kawo mashi, sai ya ji mamakin kansa cewa shi bai ma taɓa yi ba, ga wanda bai kai shi ba ma har ya waƙafi a kansu. Saboda haka magana ce mai yawa, amma mu a Najeriya ba mu kai nan ba yanzu. Talakawan mu suna da yawan da ba sai ka yi waƙafi akan wani mai dukiya ba. Cewa wa'annan gidajen ba sa kawo abin da ya cancanta, ana iya saida su a sai wani abu wanda zai dinga kawo dukiya fiye da wannan. Shi ma wancan idan zamani ta yi tafiya aka ce an daina wannan yayin, shi ma ana iya saidawa. Shi ake wa Usman bin Affan radiyallahu anhu yadda har yau ana samun wato mene dukiyarsa, don da an bari a wannan region da wannan filin da bai haɓaka ya kai yanzu ba, da kuma bai amfani da yake a yanzu ba. Mu a Najeriya za ka samu duk masallatai mu wakafi ne, amma ba a ma sani ba. Duk ɗan Najeriya in gina masallaci zai ce fi sabilillah yayi. To amma da wuya ka ji an ce wakafi ne. Wakafi ne. Yawanci makarantunmu na Islamiyya a Najeriya, kudanci da arewaci, wakafi ne. Domin wanda ya gina Islamiyya sai ce gashi na ya bayar wa al'umma a ita mora, baya bukatan komai a ciki. Wakafi ne. Saka muna wakafi a masallatayya, muna wakafi a makarantayyar mu, amma ba ma yi a kasuwa inda zai kawo kuɗi ya taimaka ma talakawa. Ina kallon lokacin da aka bani, ba zan tsallake ba insha Allah. Wayannan takardun ina dan jujjuya su ne saboda in je inda zan dan yi dan bayani kaɗan. Yawa. ‘Yan uwa masu girma, idan mutum ya gane wato ainihin waƙafi shine ya ba da wani wato wani abu mai amfani, ko gida ko kamfani ko wani abu da ke kawo kuɗi, ya ce to wannan abun har yanzu nawa ne, wato shi ma ba nasa ba ne, amma bi ma'ana ba za a sarrafar da wannan abun ba, yana ƙarƙashin wato ainihin umarninsa. Duk abin da ya fito daga wannan abin shi za a bama wanda ya ce a bawa, ko da ya mutu. Shi yasa malamai suka ce ba a janye wakafi, ka ce ka bayar kuma ka zo ka ce a ka fasa, ba a haka.
In ka riga ka ba wa waƙafi, ka ba ma Allah tabaraka wa ta'ala ne. So da ko da wani abu ya zo ya same ka na talauci, sai dai kai ma ka mora a cikin da jama'a suke mora, amma ba wai ka ce ka fasa ba. Sa'an nan masu juya dukiyan waƙafi, masu misali a ce yanzu mutum ya yi yana da shaguna a Wuse Market wajen guda 50, to sai aka ɗora waɗanda suke gudanar da waɗannan kasuwan, to za a iya ba su ko kuɗin salari a ciki ko kuma wani kaso na musamman wanda ba cutarwa a ciki, ko da wakafin su bai shafe su ba. Misali idan ce ya yi wa marayu ne, su kuma ba marayu ba ne, to za a iya ba su a ciki. Shi ma mai wakafin yana iya ci a ciki. Tun da lokaci na ya zo kusan ƙarshe, to gaskiya mu sani waɗanda suke da hali, wato taimako Allah ya yi masu akan harshen Annabi Muhammad sallam na cewa dukiyansu ya kai su daraja babba cikin aljanna, wadda shi talaka Allah bai mashi haka ba, sai dai ya fice shi ta wani hanyoyin kuma, ko ta zikiri, ko ta istighfari, ko ta azumi, ko ta sallan dare, ko ta wani ɗabi'a na, amma na kuɗi bai da ita. To su wannan gata ne da Allah ta'ala ya musu. To idan ba su mori wannan gatan ba, sun yi butulci. Allah ta'ala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadukum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq. Nassin qarara ne, ba wani boyo a ciki. Wa akun min salihin. Allah ta'ala ce ku bayar cikin abin da muka azurta ku da shi gabanin lokacin da mutuwa za ta tinkari ɗayanku, wadda ba za ka iya kauce mata ba. Sai mutumin nan a gaban mutuwa sai ya ce, ya Ubangiji, da ka min jinkiri mana zuwa wani ɗan lokaci kaɗan. Me zai yi? Fa a saddaka, domin ya ba da sadaka. Wa kun mina salihin, kaga shi ma ya sani, sai ce domin in kasance cikin salihai kenan, a lokacin baya cikin su. Allah ta'ala ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ba zai jinkiri ba, lokaci yayi sai tafiya. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin yana cikin dalilan wato ainihin wakafi, mutum ya ba da wani abin da zai gani gobe, ba gobe ba na goben nan ba, a goben gaskiya, ya ajiye wani abu. Sa'annan kar ka ji tsoron in kai wakafi za a cinye. Misali yanzu masu kuɗin mu yawanci suna ɗarɗar, hatta da malamai, a ce an ba mu malam kaza kuɗi sun ɓace, kuma gaskiya ne za su ɓace. Malam bai da salari, bai da kaza, bai da kaza, an ɗan kawo ɗan canji an ce gashi ya makale. To sai a ɗauki wannan shine misali, kowa malami sai a buga mai wannan ayar. Wannan ba daidai ba ne. Shi wakafi kana iya ba ma wanda ka yarda da shi, ko bai san larabci ba, ya tsare wannan amanan na wannan wakafi. Saboda haka ba dalili ba ne na cewa wai dan ana ba wa malamai ko an ba wasu malamai ko wani abu ya rikice, ba zai zamanto dalili ga masu dukiya ba. To ina ba da shawara ga Zuberiya, na san ayyukanta da yawa kuma na ta bibiya, kuma tana ɗaya daga cikin wato ainihin cibiyoyin da dole ka yi alfahari da su ko kaki, saboda ko ba komai a haɗu da yan uwa, a ga juna, a taya juna murna, a kuma tunanin taimaka ma waɗansu, har ma a taimaka wa wani waje makaranti wadda ake taimakawa, duk muna da labari. Wannan ba ƙaramin wato ainihin daidaituwa ba ne akan sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na taimakekeniya, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ina ba da shawaran su yi wata gidoniya babba na tara dukiya, na samar da abin da zai kawo kuɗi mai yawa. Wannan a yi a ce wannan wakafin an yi shi ne wa zuriyar wannan wato ainihin Zuberiya. Sai a ce to abin da ake so a yi da abin da ake samu shine duk yaran da suke cikin wannan da'irar, ba laifi ba ne wanda ake yi a ko'ina, amma wannan an yi shi ne saboda su 'yan wannan cibiyar su mori wannan, 'yan uwansu wannan su mori wannan, wadda shari'a ta yadda. Sai a ce duk wadda bayi da wato ainihin ikon ya shiga makaranta mai kyau, to a cikin kuɗin a ɗauka a bashi.
Duk wadda bayi da lafiya a cikin wannan Zubairiyan a ɗauka a bashi. Duk wadda ya zanto bayi da jari, matashi ko ya ƙara jami'a, domin 'yan jami'o'i mu ba aiki suke bayarwa ba. Rashin hankali ne ma ka tsaya ka yi jami'a kana jiran waya baka aiki. An baka aiki a Abuja ana baka 100,000, ai ana karantar kai sata ne. Kai shekara 30 kana ɓata wato ainihin rayuwarka mai ƙarfi, kana ta fama. Amma za a sa ka a kasuwa, za a sa ka je wurare, ka je China, ka je ina, kana matashinka, kana ƙuruciya, ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma zuriyanka, ka taimaka ma jama'anka. So sai ya zanto akwai wani kaso na dukiya wanda ake ba wa matashi na ya shiga kasuwa ko ya shiga abin da zai kawo mai dukiya a ciki. Sai kuma aure, a dinga aurar da waɗanda suke cikin Zubaidiya wadda ba su da hali da wannan dukiya. Wasu na da hali, wasu ba su da shi. Abu na ƙarshe da rubuta a nan shine wasu ba su da muhalli, sai a ce to a ciki a ba su muhalli a cikin wannan dukiyan. Duk abin da aka ga daman ƙarawa a kai, wadda wannan dukiyan ana tara shi, masu kulawa da shi suna duba mambobin wannan wato ainihin Zubaidiya, ana taimakawa, zai sa abin ya haɓaka. Saboda duk wanda ya mori wannan kai tsaye, ba sai ka gaya mashi ba, ba sai ka kira wani taro ba. Abu na ƙarshe da na ce zan nemi wato ainihin alfarma na ita Zubairiya ta ɗaukan makanta ziyaran ɗaiɗaikun manya-manyan mutane. Babba ne an san shi, ko a Kano ko ba a Kano ba, a yi tattakawa na mutane masu mutunci zai same shi, su ba shi labarin ci gaban da aka samu a ƙarƙashin wannan tafiya cikin ruwan sanyi ba tare da hayaniya ba. Wanda zai sa mutane da yawa su yi koyi da irin wannan tafiya, wanda zai rage mana matsaloli kuma zai yi tasiri a cikin al'umma. A da ƙarshe, 'yan uwa masu girma, mu yawaita addu'a wa ƙasar nan, domin dukiyar da Allah ta'ala ya bamu a ƙasar nan, idan da ana amfani da shi, tasirin da zai yi shine wannan rashin tsaro da muke da shi zai zamanto labari. Saboda haka mu yawaita addu'a, Allah ta'ala ya sa shugabanninmu su zamanto masu tausayin ƙasar nan da iya watsa wato dukiyan ƙasar nan ga waɗanda suka cancanta, ba danne shi ba. Domin danne wannan dukiyan shi ke haifar da wayannan matsaloli da muke ciki a yau, wadda har yanzu ba a samu wato ainihin matsaya wajen maganinsa ba. Wannan bayarwan da wadda ba su da shi ya fi sauri akan maganin matsalolin da muke ci na tsaro akan sayan makamai kaɗai. Allah ya sa mu dace. Ina godiya na musamman ga masu wannan shiri, kuma ina yin addu'a kamar yadda Allah ta'ala ya tara mu a wannan waje a yau, Allah ta'ala ya tara mu cikin Jannatul Firdausi. Dan uwana wanda zai taliki, kamar yadda ambata, sannan ne a waje na lokaci mai tsawo. Allah ta'ala ya bashi fasaha na iya karawa da kuma gyara abin da tayo ya fito cikin harshe na cikin kuskure. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.